Mutum ya kamata ya wa kansa tambaya bakwai. Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Kuma me zai faru? Ni waye? Ni mutum ne. Waye ya yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Don in bauta masa, raya wannan ƙasa. Me nake yi? Daga nan ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi, wuta ko aljanna. Saboda ya kamata mutum ya tsara ma kansa rayuwar da za ta amfane shi a duniya, ta amfane shi a lahira. Malamai sun kalli tarbiyya da ma'anoninta guda uku, shine al-islah, wan-nama, wal-insha. Samar da abu, da renon abu, da inganta abu, da kuma kula da shi kada ya lalace. Wato al'inma walwiƙa wal'ilaj. In an ce amma abin nan tarbiyya, ana nufin a kula da shi, a inganta shi, a gyara shi, a daɗa shi, a kyautata shi, a kuma samar da shi ya zama mai amfani. Idan muka ɗauki mutum a matsayin misali, mutum yana buƙatar abubuwa guda tara domin ya zama mutum mai amfani cikakke. Sai an kalle shi ta ɓangare guda tara. Kowane ɓangare daga taran nan idan bai cika ba, to sai ka ga tawaya ga ɗan adam. Al'insanul kamil, cikakken mutum, shine wanda ya samu waɗannan abubuwa guda tara. Rashin kowane ɗaya daga ciki, to za a ga naƙasu a wannan ɓangaren da babu wannan ɗaya daga cikin abubuwan guda tara. Abu na ɗaya shine ake kira a tarbiyya al'aqadiyya al'imaniyya. Dole mutum a matakin farko a mahanga ta musulunci, idan ana son ya zama mai amfani, mai kirki, mai nagarta, a gina masa imani, a gina masa tauhidi, a gina masa aƙida ingantacciya. Wannan aƙida ta akwai Allah, akwai annabta, akwai lahira, tana gyara tarbiyyar mutum. Wani abin kai niyyar yi daidai, sai ka san Allah ya ce a yi, sai ka yi don ka samu lada. Wani abin in ka yi niyyar yi mummuna, sai ka tuna Allah ya hana, sai ka bari don Allah ya hana. Saboda tarbiyyar imani da aƙida ingantacciya da kuma gina mutum akan wannan shine abu na farko a mahangan musulunci da yake zama tarbiyya. Shi yasa annabawa idan suka zo, abin da suke fara assasawa shine tauhidi, abin da suke fara assasawa shine imani, abin da suke fara assasawa shine aƙida ingantacciya. Wannan aƙida kuma tana kare abubuwa da dama. Ita take kare kurafat, wato shirbici da shiririta da bokanci da tsafi da surkulle da camfi da sauran abubuwa duka. Mutum yana da aƙida ingantacciya, duk sai kaga ya watsar da su, domin ya san waɗannan abu ba su da tasiri wajen baka, ba su da tasiri wajen hana ka. Saboda idan ba aƙida, ba tauhidi, ba imani ingantacce, sai kaga bokaye suna cin kasuwarsu, sai kaga shirɓici yayi yawa, shirme yayi yawa, shiririta ta yi yawa, aƙidu marasa inganci sun yi yawa. Saboda haka wannan sai kaga al'umma ta zama wata iri daban. Saboda haka tarbiyya ta farko asasi.